Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da mata tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je uwar gidan tsohon gwamnan Kano Profesa Hafsat Ganduje ta buƙaci Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ajiye rigingimun siyasa da gwamna Abba Kabir Yusuf. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohuwar uwar gidan tsohon gwamnan Kano Profesa Hafsat Abdullahi Ganduje ta roki Rabi'u Musa Kwankwaso da ya manta gabar siyasa. Hafsat Ganduje ta yi kira ga tsohon gwamna kuma jagoran tafiyar Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ajiye duk wani abu tsakaninsa da Abba. Uwar gidan Ganduje ta yi wannan kira ne yayin jawabi a wani shirin tallafawa al'umma da karamar ministan harkokin Abuja Mariya Bunkure ta shirya, kamar yadda Leadership ta kawo. Ta ce ya kamata Kwankwaso ya bar gwamna Abba Kabir Yusuf ya gudanar da mulkinsa cikin kwanciyar hankali domin amfanin al'umman jihar Kano baki ɗaya. A cewar ta, lokaci yayi da tsohon gwamnan Kano zai nuna girma ta hanyar yafiya da kuma goyon bayan ci gaban jihar fiye da riƙe sabanin siyasa. Ta ce, "Ina kira ga tsohon gwamnan Kano da ya yi haƙuri. Abba ya yi aiki a karkashinsa na tsawon shekaru 40 bisa umarninsa." Ta kara da cewa Kwankwaso ya kamata ya bar duk wani fushi a baya tare da amincewa da shawarar gwamna Abba Kabir Yusuf na komawa jam'iyyar APC. Da yake jawabi ga magoya baya jam'iyyar APC, ta bukace su da su haɗa kai bayan gwamna Abba Kabir Yusuf ya yanke shawarar shiga jam'iyyar. "Tunda gwamnan Kano ya yanke shawarar shiga APC, ya dace mu haɗa kai domin tabbatar da ci gaba," in ji Profesa Hafsat Ganduje. Hafsat Ganduje ta kuma bayyana cewa mijinta Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya dawo Kano kwanan nan domin karɓar Abba Kabir Yusuf zuwa APC. Uwar gidan ta ce duk shari'o'i da suka biyo bayan zaɓe da ya gabata har zuwa kotun koli sun nuna cewa Allah ne ya kaddara dawowar Abba APC. A cewar ta, tsohon gwamnan ya kase doguwar tafiya da yake yi domin dawo da kansa ya tarbi gwamna Abba cikin farin ciki. Ta bayyana hakan ne a matsayin shaida cewa Ganduje mutum ne mai ƙaunar haɗin kai kuma baya riƙe gaba idan ana maganar ci gaba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.